Kaɗan zai iso. To abin tambaya shine, kaman jiya jiyan nan aka gama azumin Ramadan na bara. To mutane ba sa dubiya, ba sa dubi zuwa ga yadda lokaci yake gudu, ta yadda idan mutum zai tuna ma sai ya ce anya wannan watan Ramadan ɗin har ya zagayo, har lokaci ya yi, har an yi wata 12. To abin da ya kamata mutum ya yi, ya nitsu tsam, ya yi lissafi, ya duba ya ga cewa Ramadan ɗin da ya gabata yana ɗauke da abubuwa da dama. Sannan tsakanin wancan Ramadan zuwa yanzu akwai lokuta muhimmai, akwai zamannuka da suka wuce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wasu lokuta akan wasu. To daga wancan idan muka koma baya, wanda zai zamanto cewa karatun ta nitsu mutum ya kamata yi wa kansa, ya duba ya gani cewan daga bara, azumin bara zuwa yanzu an wuce wasu lokuta muhimmai waɗanda kusanci da Allah da kuma ibada da waye yake sa mutum matsayinsa ya canza a wajen Allah da kuma cikin al'ummar da yake raye. Misali, a Ramadan ɗin da ya wuce ana karatun Ƙur'ani, ana salloli, ana azumi, ana a cikin Ramadan ɗin da ya wuce akwai daren Lailatul Qadri wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi dare 1000, ya fi shekara 80 da wani abu. Ba a cewa aka yi daidai yake ba. To a wancan Ramadan ɗin da ya wuce me mutum ya yi na ganin cewa wannan bai kubuce masa ba? Bayan wannan aka yi sittu Shawwal wanda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya yi azumin watan Ramadan ya cike shi da shida a cikin Shawwal, kamar ya yi azumin shekara ɗaya ne. Mutum ya yi, aka zo aka yi azumin Ashura wanda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa wanda ya azumce shi za a kankare masa zunubansa na shekara guda. Aka zo aka yi aikin hajji, aikin hajji wanda ya nuna cewa yana rushe dukkan wani zunubi, yana kankare dukkan wani zunubi. Man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummu. Wanda duk yayi aikin hajji bai yi kwarkwasa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana bayi da zunubi ko guda ɗaya. Sannan a cikin wannan lokacin ne ake da ranar Arfa wanda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa shine mafi girman rana da Allah yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. Shine kuma ranan da Allah yake alfahari da shi, yake alfahari da mutanen da suka taru saboda shi. Shine kuma ranan da wanda idan mutum ya yi azumce shi to za a kankare masa zunubansa na shekara 2. Aka wuce wannan, aka zo ga azumin Litinin da Alhamis, ga sallolin dare, ga karatun Alkur'ani, ga wato azumin Annabi Dawud, ga salloli tsakanin wannan da wancan. Yana kankare zunubai matuƙar mutum ya nesanci alkaba'ir. Duka wayannan abubuwan sun faru tsakanin wancan Ramadan zuwa wannan Ramadan da wasu wanda ba mu ambace su ba. To amma abin tambaya a nan shine cewa mutum ya tsaya ya amfana da wannan lokacin ko bai amfana da shi ba? Ya tsaya ya yi wa'annan abubuwa da aka ce a yi a wa'annan lokutan ko bai yi ba? To almuhim shine cewa ko mutum ya yi ko bai yi ba, to mutumin da yake da wayo shine wanda yau ɗinsa ya fi jiyansa, gobensa kuma ya fi yau ɗinsa. Ma'ana kullum mutum gaba yake ci gaba, ayyukan alkhairinsa su ƙaru, ya yi ƙoƙari kuma iya gwargwado ya nisanci abin da yake kuma ba daidai ba ne, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta da sauransu. To idan mutum ya yi wannan, shi kenan sai ya samu babban rabo. To kuma a lokaci guda ko mutum ya yi ko bai yi ba, to ga wani sabon Ramadan ɗin yana zuwa wanda za mu fuskanta. Kamar yadda muka ga lokacin nan ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya. Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana a cikin hadisi cewa kiyama ba za ta tashi ba har sai zamunna sun matsi junansu ta yanda shekara zai zama kamar wata ne.
Wata zai zamo kaman sati, sati zai zama kaman wuni ɗaya, wuni ɗaya zai zamo kaman awa ɗaya, awa ɗaya zai zamo kaman a ƙona ganyen dabino. To idan har haka ne, lallai idan muka yi waiwaye sai mu ga cewa Ramadan ɗin da ya wuce kaman bai kai shekara ba. To kamata ya yi mu tsaya mu yi tanadi, mu yi tanadi, mu yi aiki na ƙwarai, zukatanmu su wanku, gangan jikinmu ya yi kyau, sannan kuma mu yi tanadin guzuri, guzuri kuma na tsoron Allah, wanda da wannan ne za mu samu kusanci da Allah kuma za mu samu rabo, rabo kuma ingantacce a wajen Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadunmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu aljanna, ya tsare mu daga wuta, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, mu kuma ya shirye mu, ya shiryar mana da zuriyarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.